محاسن سلب الكليم بها وحي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
نعم. فصل.
Daga 'yan uwa da nake shigarwa cikin addu'a.
Na'am.
Akwai Malam Salihu ɗan Tsinke.
Na'am.
Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Allah ya ku arzikinsa, Allah ji kan magabatansa.
Amin.
Akwai garkuwar Ƙadiriya, Alhaji Abdulkadir Alata, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Allah ya ku arzikinsa.
Amin.
Allah ya ƙara imani.
Amin.
Ina kuma shigarwa dukkan masu taimakawa, masu agaza a nan makaranta, musamman masu kula da midiya, a sahun gaba Injiniya Ma'ul Ainini da sauran masu taya shi, da kuma 'yan social media, a sahun gaba Malam Ni'matullahi da sauran masu taya shi. Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin.
Allah ya tukuici da gidan aljanna.
Amin. Faslun.
Wannan fasali kenan.
Wa min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam wa karamatihi.
Yana da keɓance-keɓancen shugaba sallallahu alaihi sallama da kuma girmama girmamansa.
Wa bahiri ayatihi.
Da marinjayen nan na mujizozinsa.
Inba'uhu ma'al mala'ikati wal jinni.
An ba hukum.
Na'am.
Labaran ma'aikin Allah, irin abin da ya faru tsakaninsa da mala'iku da kuma abin da ya faru tsakaninsa da aljanu.
Na'am. Wa imdadullahi lahu bil mala'ikati.
Da kuma gudunmuwar da Allah ya gare shi a fagagen dagarsa da saukar masa da mala'iku su taya shi yaƙi.
Wa da'atul jinni lahu.
Da irin yadda aka hore masa aljanu suke biyayya gare shi.
Wa ru'yati kasirin min ashabihi lahum.
Da ganin da dama da cikin sahabbansa ga su aljanu ko mala'iku.
Qala Allah ta'ala.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
Wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawlihi wa Jibril al-ayata.
Ana magana da ummahatul muminina, ko mu ce wato ummail muminina.
Na'am.
Sai da tana Hafsa da sai da tana Aisha.
Na'am.
Allah yake ladabtar da su a haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji yake cewa in kuka game wa ma'aikin Allah kai, to ku kwanda sanin cewa shi sayyidina Rasulullahi, Allah shine majibincin lamarinsa.
Da inuwa,
Da haka in za ku game masa kai, to ku san da wa kuke.
Wane mutum?
Da Allah kuke.
Wane mutum?
Wa Jibrilu, haka na mala'ika Jibrilu shi ma majibincin lamarin ma'aikin Allah ne, mai taimakon manzan Allah ne. Wa salihul muminina, da dukkan muminai daga na farkonsu har zuwa na ƙarshensu, daga ciki waɗannan khalifofin na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan uwayen muminai kenan suka yi wani abu wanda ya soka daga layin ladabi a tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji yake musu jan kunne, yake musu tsawatarwa, yake cewa to su kwanda sanin duk abin da suka yi in suka munana wa manzan Allah, Ubangiji yake cewa to da shi ake, kuma da duk muminai ake, kuma da duk mala'iku ake. Abin da ya shigo da Jibril shi zai shigar da sauran mala'iku. Kuma ga dai saboda kwarzanta lamarin manzan Allah da kamba mashi, Ai in aka ambaci Allah, ai ya wadatar gabaran kowa.
Wane mutum?
Amma saboda ƙarin girmama lamarin na manzan Allah da ƙara kwarzanta lamarin na manzan Allah, Ubangiji bai isu kurin da ce fa inna Allah huwa maulihu ba, a sai ya ƙaro ya ce wa Jibrilu, babban bafade na Jibrilu, shi ma mai taimakon wannan masoyin nawa ne. Wa salihul muminina, daga ba ɗayan salihan muminai na farkonsu da na ƙarshensu, duk mataimakan sayyidina Rasulullahi. To idan wannan ya zama shine abin da za a yi na jan kunne ga uwayen muminai, to ya sauran kuma 'yan kuci ku ba mu? Duk wanda zai taɓa halar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, to ba da shi yake ba, da Allah yake kafin kowa, kafin komai. Shine abin da ayat take cewa. To a nan mahallu shahidi wa Jibril da aka ambata. Ga Jibril shi ma Allah ya sarraha ya ce mataimakin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Majibincin lamarin manzon Allah ne.
Na'am.
Wanda wannan wani babi ne na ban girma daga babobin baye-bayan girma da Allah ya sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Irin matsayinsa hatta a wajen mala'iku.
وقال إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Haka na faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala a dagar Badar, Ubangiji yake cewa ka ambata musu ya Rasulullahi lokacin da Ubangijinka yake wahayi zuwa mala'iku da ya turo su dafa maka, su taya ka wannan daga. Ubangiji yake cewa da su, ina tare da ku da taimako da tawa ƙarfafar da tawa dafawar, da ku dafawa rundunar sayyidina Rasulullahi, ku dafawa muminai da suke a tare da sayyidina Rasulullahi.
وقال إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم.
Dan haka nan ana cewa kenan daga matsayin ma'aikin Allah da girmansa a wajen Allah, Ubangiji ya girma shi da kawo masa rundunonin mala'iku su taya shi yaƙi, su taimake shi a fagen daga.
Na'am.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وقال إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم على آيتين.
Haka na Ubangiji ya faɗa duk dai abada ɗin ne, ka ambata Rasulullahi lokacin da kuke neman ɗauki daga Ubangijinku tabaraka ta'ala, Ubangiji ya amsa wannan kuka naku, ya alƙawata muku cewa zan kawo muku ɗauki da runduna ta mala'iku har guda 1000.
Wane mutum? وقال وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن على آية.
To wannan kenan. Mun ji mala'iku ma kansu ababen saharewa ne ga sayyidina Rasulullahi.
Wane mutum?
Ababen horewa ne gare shi a sa su su hidimta masa. Wanda wannan ban girma ne mai zaman kansa.
Gaskiya ne.
Ba a saba Allah yana yi wa wasu annabawa ko wasu manzanni nasa irin wannan ba. Ya zama a hore musu mala'iku, ya zama mala'iku su dinga taya su gwagwarmaya da gaganiya ta iyar da saƙon Allah.
Wane mutum?
Wannan ban girma ne da Allah ya keɓanci shugaba sallallahu alaihi wasallam da shi.
Na'am. وقال وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن الآية.
Haka na Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa nan kuma za a buɗo shafin wasu misalai na abin da ya danganci aljanu. Yayin da muka kaɗo maka ko muka karkato maka wasu jama'a na daga aljanu suna sauraron karatun kan Alƙur'ani, wanda su ne aljanun da ake kira jinnu nasibina, wanda wannan abu ya faru a daidai wani waje da ake kira Batnu Nakhlata, wani zaza da ake kira Batnu Nakhlata. A daidai wannan guri ne Allah ya kawo su wannan runduna ta aljanu mazauna gurin da ake kira Nasibina. Aka kawo suka zo suka halarci ma'aikin Allah, suka tarar da sayyidina Rasulullahi yana karatun Alƙur'ani.
Shine Suratul Jinni take bayar da labarin dalla-dalla.
نعم. نعم.
Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi.
نعم.
Har zuwa ƙarshen labarin da Allah ya labarta.
حدثنا سفيان بن العاص الفقيه بسماعه عليه قال: حدثنا أبو الليث السمرقندي قال: حدثنا عبد الغافر الفارسي قال: حدثنا أبو أحمد الجلودي قال: حدثنا ابن سفيان نعم نا مسلم قال: حدثنا عبد الله بن معاذ قال: حدثنا أبي قال: حدثنا شعبة عن سليمان الشيباني سمع زر بن حبيش عن عبد الله قال: لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Ga Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara yadda gare shi.
نعم.
Waccan aya da aka jawo mai bayanin waɗannan aljanu da suka saurari karatun Alƙur'ani daga shugaba, ana tana ce mana kenan, to aka ma hore masa mala'iku, to yaya kuma aljanu?
نعم.
Sayyidina Rasulullahi an hore masa mala'iku, kuma an hore masa aljanu.
نعم.
An hore masa wato dukkanin ka'inatu. Sun san girmansa, sun san matsayinsa, kuma an hidimtar da su gare shi, an sa su su yi hidima gare shi.
نعم. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. قال: رأى جبريل عليه السلام في صورته.
Ibn Mas'udin ya faɗa a fassarar faɗin Allah tabaraka ta'ala a cikin Suratu Najmi, laqad ra'a min ayati rabbihil kubri.
نعم.
Yake cewa abin da Allah yake nufi, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
نعم. نعم. نعم.
Ibn Mas'udin ya ce ana nufin ya ga mala'ika Jibrilu a irin halittar da Allah halicce shi.
له ست
Ba a irin rikida da yake yi ya halarci majalisin ma'aikin Allah ba, a halittarsa ta asali. Ya gan shi yana da fuka-fuki har guda 600.
والخبر في محادثته مع جبريل وإسرافيل وغيرهما من الملائكة.
Allah ya saka wa shekuna Khafaji da alkhairi.
آمين. آمين.
Ya yi ƙwanƙwashe a nan.
To.
Ya ce wannan magana ba ita ce maganar da mafi yawan malaman musulunci suke a kanta ba.
نعم.
Ce maganar da mafi yawan malamai suke a kanta, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ba Jibril ake nufi ba.
نعم. نعم.
Rabbul izzati ake nufi.
والجلال.
Rabbu Jibrila wa Mika'ila wa Azra'ila wa Israfila.
نعم. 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 نعم.
Rabbu Muhammadin.
صلى الله عليه وسلم سبحانه وتعالى.
Zatin Allah shine al-kubra min ayatin lahi, ba Jibrilu ba. In ku a cikin halitta ne al-kubra min ayatin lahi, wato min khalqin lahi, to shi kansa sayyidina Rasulullahi shine al-kubra min khalqin lahi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin. Bayani ya riga gabata a wancan fasalai, babi na farko, inda aka yi bayanin labarin Isra'i da Miraji na sayyidina Rasulullahi, an kuma saɓe da bayani akan babi ko fasali musamman akan ganin Allah, wanda Allah ya keɓanci shugaba ya girmama shi da shi.
نعم. Wal khabaru fi Na'am.
Amir Jaishi yana faɗa: Laqad ra'a khairul waral ilaha bi aini ra'asi kama an taha musahahan an ahmadin ra'ahu ra'ahu qad ra'ahu qad ra'ahu min ghairi ma kaifin wala wasmin wala rasmin.
Na'am. Na'am. Wala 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 wala.
Wala wala wala. Ban san takaddumin ba. Wannan ta Shehu Zaini ce takaddumin.
Na'am.
Sai na Rasulullahi wallahi ya ga Allah da idanuwansa naka, kamar da ya zo A hadisi ingantacce daga Sayyidina Rasulullahi wanda aka rawaito ga Sayyidina Ibnu Abbas, manzo Allah yana cewa ra'aitu rabbi azza wa jalla, na ga mahalicci na azza wa jalla.
Na'am.
Ba buƙatar wani tawili.
Na'am.
Abinda ba zai yi ba shi ake masa tawili.
Na'am.
Sayyidina Rasulullahi ya ga Allah ko babu koruwa a ciki, a bisa turmuza hancin Mutazilawa da masu aƙida irin ta Mutazilawa, masu aƙida cewa ba a ganin Allah.
Na'am.
Akwai masu aƙida cewa ba a ganin Allah saboda Allah ba jiki ba ne.
Suna nan.
Eh, ai ba sai jiki ake iya gani ba.
Ƙyale shi.
Ai duk abin da yake zati ana iya ganinsa. Shi da abin da Shehu Ibn Zakariya yake faɗa a cikin Muhassinul Maqasidi: Allahu mawjudun wa ma fi zamtira wa kullu mawjudin yasihhu an yura.
Na'am.
Ubangiji tabaraka ta'ala samamme ne, babu wata tambaba a cikin samuwar Allah tabaraka ta'ala. Tunda ku ba a tambabar samuwar Allah, to duk samamme shi hankali yana ganin yiwuwar a iya ganinsa. Duk wanda akwai shi, wanda ba za a iya gani ba, wanda babu shi. Abinda ba a iya gani, abinda babu. Amma duk abinda akwai shi, zati ne, sifa ce, jiki ne, ma'ana ce, a hankali za a iya ganinsa. Babu wata hujja ta hankali da ta kore ganin abin da yake ba jiki ba. Babu kuma talazumi tsakanin ganin Allah da kuma dangantawa Allah jiki. Irin yadda ake jin zancen Allah. Ya Musa inni ana Allahu la ilaha illa ana fakhla na alaika. Waye ya wannan maganar?
Rabbul izzati wal jalali.
Wani mala'ika ne wannan?
Sam.
Ba Allah ne. Waye gaya wa Annabi Musa? To ya aka Annabi Musa ya ji zancen Allah?
Lallai.
Gashi ba jiki bane Allah.
To.
Daka babu talazumi tsakanin kasancewar abu jiki ko kasancewar abu ba jiki ba, da kuma yiwuwar ganinsa da yiwuwar jinsa. Kuma nasi ne na Alƙur'ani, aya ba ɗaya ba: wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Aya ta fito ta sarraha ƙarara, hadisai ingantattu suka fito suka fassarta ayar, suka tabbatar da nassin ayar shi Allah yake nufi, kuma babu wata hujja a hankalce da ta kore haka.
Na'am. Kenan duk wanda za a ji zancensa za a iya ganinsa.
Eh.
Na'am.
Wanda duk za a ji zancensa za a iya ganinsa.
Na'am.
Ba ma sharaɗi ne ba, wanda ba za a ji zancen nasa ba ma za a iya ganinsa.
Wane mutum?
Abu nawa kake gani wanda ba ka jin sautinsa, amma ka gan shi?
Haka. Haka yi.
Babu talazumi tsakanin sauti da sura.
Na'am.
Babu talazumi kuma tsakanin gani da jiki. To amma ma sallama musu tasliman jadaliya.
Na'am.
Wannan gani na al'ada a ce ba zai iya ganin Allah ba tabaraka ta'ala saboda kaza da kaza, ga irin yadda haƙiƙar gani take, wani abu ne da zai fito shu'a'i daga ido kuma ya ƙyasta ga abin da yake jiki. To waye ya tsara wannan?
Allah.
In ya ga dama ya baddala wannan tsarin, wa zai hana shi?
Ba wanda ya isa.
Haka babu wani tsari na physics da za ku je ku yi fele ƙyan ku rakito mana ku zo ma ba shi jikin za a ga da cewa in dai za a ga abu to sai wanda yake jiki. To wannan ƙa'idoji ne wanda suke a kanmu, a kanmu suke aiki, ba a kan Allah ba. Allah kuma shi ya yadda ga wanda ya huwace masa ya gan shi, ya yarje masa ya gan shi, sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin a zo kan sayyidina Rasulullahi, yanzu dutse bai ga Allah ba?
Ya gani.
Da nasar Alqur'ani.
Ya faɗa.
Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan Wa kharra Musa sa'iqa. Me wannan aya ta ce? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali. Me tajalla rabbuhu lil jabali?
Aka yayi masa hijabi.
Me kenan?
Daga Ubangiji.
Saboda mai dutsen ya bindiga ya dandake?
Ya kasa jura.
Ashe za a iya ganin sa.
Lalle.
Ga wanda ya huwa cewa ganinsa.
Haka ne.
Dutse ya ga Allah saboda ganin Allah da ya yi bindiga ya dandake kamar da aya ta faɗa. Ubangiji ya bayyana gare shi. To in ya bayyana gare shi, to ya gan shi kenan.
Ƙwarai kuwa.
To ku gama wani ƙarin abin da nake gaya muku, gashi aya ta tabbatarwa dutse ya ba shi da ido.
Ba shi da shi.
Amma gashi an ce an yi tajalli gare shi.
Kai.
An bayyana gare shi. To ya za a yi dutse san an yi tajalli gare shi? Ba shi da idan, amma ya san an yi tajallin, ya ga mai tajallin har ya yi bindiga.
Kai.
Da ka tafi a sannu.
Haka ne. والخبر في محادثته مع جبريل وإسرافيل وغيرهما من الملائكة.
Hadisi a cikin labarin zance ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama tare da Jibrilu da Israfil da waninsu daga mala'iku.
وما شاهده من كثرتهم.
Da abin da ma'aikin Allah ya gan shi na daga yawan rundunonin mala'iku.
وإذا مسور بعضهم ليلة الإسراء مشهور.
Da girman surorin shashinsu a daren Isra'i wanda aka yi da Sayyidina Rasulullahi da Mi'raji. Wannan labarai abu ne wanda yake sananne, wanda ba zai kankaro ba zai musu ba.
Na'am.
Duk da Allah ya kama lokacin kangara da fanɗara da kuma jahilci.
Na'am.
Yanzu akwai masu musa Isra'i da Mi'rajin. Akwai masu cewa su Isra'i suka yadda da shi amma ba su yadda da Mi'raji ba. Wanda duk bai yadda da Mi'raji ba, to bai kamata yadda da Isra'in ba.
Na'am.
Abin da zai sa ka ka karyata Mi'raji, to ko ya kamace ka ka karyata Isra'i. Batu ake na hujja ta hankali, wanda shi a hankalin nan babu wani abu da zai hana zancen mi'raji ko abin da ya fi mi'raji. Akwai wani rudu da yake shigan wasu bayan Allah sau da dama. Akwai bambanci tsakanin hankali da al'ada.
To.
To sau da dama masu rudu suna rudewa ne, al'ada ce take rudarsu, sai su ɗau hukuncin al'ada sai su maka shi akan hukuncin hankali.
To.
Ta hukuncin hankali daban, hukuncin al'ada daban.
Wane mutum?
Ka saba abin da ka saba ganinsa ko ka saba jinsa ko ka saba a masanarka, ka saba da saninsa.
Na'am.
Wannan abu daban yake da abin da hankali shi kuma yake iya ganin yiwuwarsa.
Na'am.
Zancen a ce an yi mi'iraji, an hau da Sayyidina Rasulullahi sama, ya je sama, ya keta dukkan hijabi, ya gana da shi shugaban Ahmadan, ya ratsa dukkan waɗannan tsarmakatai, dukkan waɗannan sinadarai masu matsatsake halittar duk wani, ba wai jiki ba, hatta dutse in zai ratsa wannan sararin, akwai inda in ya je matsatsikiya zai. Yanzu kamar wannan doron ƙasar tamu.
Na'am.
Yanzu duk dutsen da ya taho daga sararin sama, in ya zo akwai wani geji da Allah ya iyakance masa a nan doron ƙasa wanda ba zai ƙetare shi ba don kar ya illata mu mu da muke raye a bayan ƙasar.
Na'am.
Da ya zo ya ci karo da wannan garkuwar da Allah ya yi wa ƙwallon duniya, mutsitsikewa yake ƙone.
Kawai. Kenan.
Sai ɓarɓashinsa ne zai faɗo, zai zubo ƙasa.
La ilaha illallah.
To sai na Rasulullahi an yi wannan da shi, duk ya keta shi, bai ba abin da ko ya kushi ko ɗumamuwa bai yi ba, ko ɗumi bai ji ba a jikinsa.
Wane mutum?
An keta da shi, an ƙetare da shi, inda duk aka ƙetara da shi ɗin kuma ya zame masa bardan wa salama.
Wane mutum?
Saboda me? Saboda shi mahalicin shi ne ya shirya haka, shi ya nufin haka. Wannan ka'idoji na physics da sauran abubuwa ilimai da ɗan adam yake da su, Magana ake suna aiki ne akan mu 'yan adam ɗin, amma ba sa aiki akan shi mahaliccin ɗan adam ɗin. Duk wasu ƙa'idoji na ɗabi'a da ake da awarsu da ƙa'idojin ilimai kamar physics da sauransu, waye shimfiɗa ƙa'idojin?
Ubangiji ne.
Ƙa'idojin physics ɗin waye shimfiɗa su, waye tsara su?
Ubangiji.
Su suka yi kansu? Babu ce ta yi su? Allah ne ya tsara su. To yanda ya tsara, yana kuma da cikakken iko da damar sanda duk ya ga dama ya karya tsarin duk da ya ga dama a cikin wannan tsare-tsare, ya keta shi. Da haka abin dariya ne a Musa mi'raji da da'awar hankali, saboda ai dama ba na farko ma dai tukuna bai karo da hankalin ba, al'ada aka keta amma ba hankali ba. Akwai bambanci tsakanin a keta al'ada da kuma a keta hankali. Baka da hujja ƙwaya ɗaya ta hankali da zaka kawo ta za ta kore mi'iraji, babu ita, babu. Duk abin da kake gani, kake ganin rashin yiwuwar, ba hujja ce ta hankali ba, a al'ada ce.
Wato abin da aka saba.
Al'ada ce, eh, abin da aka saba. Shi kuwa hankali ya tsallake abin da aka saba. Hankali yana naɗar da abin da aka saba da wanda ma ba a saba ɗin ba, duk yana naɗa. Na farko kenan. Sannan na biyu, mu ɗauka ko al'ada ce ko hankalin ne, to wanda ya ajiye hankalin ya ajiye al'adar, ai mai iko ne akan ya saba al'adar, mai iko ne akan ya saba hankalin.
Da yana yi kuma.
In ya ga dama, waye zai hana shi?
Babu.
Kuma sau nawa ya yi?
Da zai kirgu ba.
Amin. Da haka in za a ɗauko wannan, to ai sai dai duk babin ma'ajiz na annaba da a ƙaryata shi. Ba wata mu'jiza da za ka yadda da ita kenan, saboda ya keta, ta keta al'ada, wanda kuma ake zaton cewa wato keta hankali ne. A ba keta hankali ba ne, keta al'ada ce.
فقد رآهم بحضرته جماعة من أصحابه في موارد مختلفة.
Kuma wasu tari na daga sahabbansa ma a cikin albarkacinsa sun ga mala'ikun, wasu kuma sun ga aljanin a halarar sayyidina Rasulullah, suna tare da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, saboda albarkacin manzon Allah ɗin.
في موارد مختلفة.
A gurare waɗanda suke mabambanta.
فرأى أصحابه جبريل عليه السلام في صورة رجل يسأله عن الإسلام والإيمان.
Sahabban shugaba sun taɓa ganin mala'ika Jibrilu a cikin wato surar wani mutum wanda ya zo cikin wannan fararen kaya, mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi fes da shi, ba a ganin wata alama ta wahala ko ta tafiya a tare da shi. To ka gashi Jibrilu ya zo gaban sayyidina Rasulullahi, ya wannan rikidar, ya bayyana a wannan sifar. Duk sahabban da suke gaban sayyidina Rasulullahi a wannan lokacin sun ga Jibrilu, amma ba a surarsa da Allah ya halicce shi ba, a wannan sura da ya bayyana gare ta, kamar irin yadda aya take faɗa a haƙƙin sayyidatuna Maryamu, fatamathala laha basharan Sawiya.
بشر sawiya.
Sanda aka tura shi wajen sayyidatuna Maryam, mahaifiyar sayyidatuna Isa, irin wannan rikidar yayi bayyana a surar ɗan adam.
ورأى ابن عباس وأسامة بن زيد وغيرهما عنده جبريل في سورة دحية.
Sayyidina Ibnu Abbasin da sayyidina Usama ɗan Zaidu da waninsu sun taɓa ganin mala'ika Jibrilu a surar wani sahabi da ake kira Dihiyatul Kalbi.
نعم. ورأى سعد على يمينه ويساره جبريل وميكائيل في سورة رجلين عليهما ثياب بيض.
Sayyidina Sa'ad ɗan Abu Waqqasin ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu a daman ma'aikin Allah, mala'ika Mika'il kuma a hagun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya gansu a surar wasu mazaje guda biyu.
عليهما ثياب بيض.
Sun sa fararen tufafi.
نعم. ومثله عن غير واحد.
To wannan yana daga babobi a aƙidar addinin Musulunci wanda dole musulmi ya imani da su.
Mala'iku da aljanu.
Na'am.
Ba mu taɓa ganin su ba.
Na'am.
Ni dai ban taɓa gani ba.
Allah ya gafarta mana.
Kuma wataƙila da dama cikinku irina ne, kuma ba ku taɓa gani.
Ya da Eh, ba mu taba gani ba ga to.
Me yawa a samu 'yan tsalla-tsalla wanda sun taɓa ganin aljani, amma mu dai ba mu taɓa gani.
Ba mu taba gani ba ga to.
Wala aljanin wala mala'ika, ba mu taɓa gani ba. Amma ayoyin Alƙur'ani sun zo mana da cewa akwai aljanu, ayoyin Alƙur'ani sun zo da cewa akwai mala'iku, hadisan shugaba sun zo da cewa akwai aljanu, sun zo da cewa akwai mala'iku. To don haka wannan babi ne mai zaman kansa a aƙidar musulunci, abin da ake kira sam'iyyat, wasu kuma suna kiransa ghaibiyat. Abin da ba ma iya ganinsa da ido ko mu riske shi da sauran maɗosanai kamar ji ko shafa ko shaƙa ko ɗanɗano. Babu wata kafa da muke iya riska ta su sai ta kan kurin Allah ya ba mu labarin cewa akwai abu kaza, ko ma'aikinsa ya ba mu labarin akwai abu kaza. To duk abin da Allah ya faɗa akwai shi, to dole musulmi ya gaskata Allah yadda akwai shi. Duk abin da manzon Allah ya ba da labarin akwai shi, dole musulmi ya gaskata ma'aikin Allah yadda akwai wannan abu. Ko ka taɓa riskar wannan abu a maɗausananka ko baka taɓa riskarsa ba. Shi ne ma da wannan mabuɗin Allah ya buɗe Alƙur'ani, alladhina yu'minuna bil ghaibi. Kafin komai ma shi aka fara kawo, alladhina yu'minuna bil ghaibi. Shi kansa Rabbul Izzat tabaraka ta'ala mu a wajen mu ai gaibu ne.
Gaskiya ne.
Da haka kololuwar gaibu shi kansa Allah din tabaraka ta'ala gaibu ne a wajen mu, ba ma iya riskarsa, sai dai mu riski me? Mu riski aikinsa. To da haka kaga shi kansa Allah gaibu ne, alladhina yu'minuna bil ghaibi a matakin farko shi Rabbul Izzati din. Sannan kuma a mataki na biyu sauran gaibu da Allah ya ba da labari wanda shi ma ba ma iya riskarsa, wanda ake kira sam'iyyat ko ghaibiyat. Waɗannan da na ambata suna da ciki, mala'iku suna ciki, aljanu suna ciki.
Na'am.
Irin labarai da manzon Allah ya bayar na abin da zai faru bayan mutuwa suna da ciki, abin da zai faru a barzahu yana da ciki, abin da zai faru a cikin kabari yana ciki, abin da zai faru a ranar lahira duk suna cikin waɗannan, duk gaibiyatu ne. Ba ɗauko waɗannan ake yi ka sa su a ma'aunin ƙwaƙwalwarka ka ce za ka auna su ba. An ce ana yi wa mamaci azaba in Allah bai ji kansa ba, ana yi masa azaba a kabarinsa, ana rubda masa guduma. Ka ce a wa ya taɓa ji, wace alama aka taɓa gani? Ana ci gaba da ɗanɗana masa azaba, aka ce ai bayan wata mudda in an tona turɓaya za a tarar, ina yake bari har a ɗanɗana masa azabar. Yanzu mala'iku ba akwai su ba?
Akwai.
To suna ina?
Ba maganin su.
Aljanun ba akwai su ba?
Akwai su.
Suna ina?
Iblis ma.
Babban kutunkun shaidan ina yake? To sharaɗi ne in akwai abu sai ka gan shi? In an ce ana azabar kabari, sharaɗi ne sai mun ga azabar kabarin? Ai wannan yayi karo da hikimar Allah. Da za fa a dinga buɗe kabari a ga azabar kabari, ai hikimar Allah ta gama rugujewa. Za a samu kafiri a bayan ƙasa? Ai da tsarin ya gama rugujewa. Tsarin a samu mumini a samu kafiri, ai da ya gama wargajewa. Da haka da Allah mu dinga tafiya a sannu a sannu, kuma ko ana so ko ba a so sai na faɗa. Yanci ne, ba wanda zai hana mu. Wannan ita ce aƙida ta, wannan ita ce fahimta ta, wannan shine abin da na yadda da shi, shine abin da na gamsu da shi. Kowa kuma yana da nasa yancin ya faɗi irin tasa fahimtar, ya faɗi irin nasa ra'ayin.
Yanda ban tsangwami kowa akan nasa ra'ayin ko a tasa fahimtar ba, ba mai yancin ya tsangwame ni akan tawa fahimtar. Kuma duk wannan fahimtar da nake akan ta, mahaifina akan ta yake, akan ta ya gamu da Allah, ni ma akan ta nake so na gamu da Allah. Daga wanda zai yi murna da ni in ina faɗar waɗannan abubuwan da suka saba wani, to ya murna, wanda zai baƙin ciki ya baƙin ciki. Amma ba zan daina faɗar abin da shine aƙidata, shine imanina ba. Asiru ala nahajin yaran nasu ghairahu li kulli imri'in fi ma yuhawilu madhhabu.
نعم.
Amin.
نعم. وسمع بعضهم زجر الملائكة خيلها يوم بدر.
Wasu daga sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a dagar Badar, ranar dagar Badar, sun ji lokacin da wasu mala'iku suke wato a zaburar dawakinsu a ranar dagar Badar ɗin. Sun ji lokacin da suke tsawatar da dawakinsu, suna zaburarsu, suna kaɗa su.
وبعضهم رأى تداير الرؤوس من الكفار ولا يرون الضارب.
A wannan rana ta dagar Badar, wasu daga sahabban ma'aikin Allah sun dinga ganin kawukan mushrikai suna tuma, suna faɗuwa ƙasa, kai ya gutsire a gan shi ya rabu da gangar jiki, ba tare da sun ga waye ya sare kan ya raba shi da wuya ba.
ورأى أبو سفيان بن الحارث يومئذ رجالا بيضا على خيل بلق بين السماء والأرض.
Sayyidina Abu Sufyan ibn al-Harisi ibn Abdul Muttalibi, tun ma kafin ya musulunta, a wannan dagar ta Badar da Allah ya nufi shi da arziki, a ran nan Allah ya kwaye shamakin idansa, aka nuna masa abin da ba nuna wa sauran ba, wanda wannan shi ya zama sababin musuluntarsa. Ya ga wasu mazaje farare
على خيل بلق
a bisa dawaki tattabaru
بين السماء والأرض ما يقوم لها شيء.
Sun tankare tsakanin sama da ƙasa, ba wani abu da zai iya tunkara su. Da ya gansu mala'iku, ya ga mazaje kurin ya gani da fararen kaya akan dawaki, ga sunan sama da ƙasa, sun tankare tsakanin sama da ƙasa, suna rufa ma'aikin Allah baya.
وقد كانت الملائكة تسافح عمران بن حسين.
Har wayo daga irin wannan fanni ne mala'iku sun kasance suna yin hannu da sanannen sahabi na ma'aikin Allah, sayyidina Imran ibn Husayn. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
وأرى النبي صلى الله عليه وسلم لحمزة جبريل.
Kuma an yi wata rana da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya taɓa nuna wa sayyidina Hamza baffansa, ya nuna masa mala'ika Jibrilu a irin halittarsa da Allah ya halicce shi.
في الكعبة.
A daidai ɗakin Ka'aba.
فخر مغشيا عليه.
A nan take sayyidina Hamza ya faɗi yana asume.
ورأى عبد الله بن مسعود الجن ليلة الجن.
Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin, sanannen sahabin ma'aikin Allah, shi ma a daren da Allah ya saukar da suratul jinni, Ibn Mas'udin yana daga waɗanda suke tare da sayyidina Rasulullahi. A wannan lokaci da aljanin nan suka ziyarci ma'aikin Allah, Ibn Mas'udin yana cikin wanda sun ga aljanin.
وسمع كلامهم.
Ya ji kuma irin zancensu tsakaninsu da ma'aikin Allah.
وشبههم برجال الزد.
Har ma yake kamanta su cewa zangarma zangarma ne, dogwaye ne. Irin mazajen wata ƙabila da ake kira Zuttu. Dogwaye. Yadda ka san dabinai.
Wane mutum. وذكر ابن سعد أن مصعب بن عمير لما قتل يوم أحد أخذ الراية ملك على صورته.
Babban bajimin sira ta ma'aikin Allah da ilimin tarihi da kuma sauran fannoni da Allah ya musa buɗe, Mallam Muhammadu ibn Sa'adin Alwaƙidi ya ambata cewa
نعم، أن مصعب بن عمير لما قتل يوم بدر أخذ الراية ملك على صورته.
Cewa sahabin ma'aikin Allah sayyidina Mus'ab ibn Umair a ranar dagar Uhudu, lokacin da aka kashe shi, sai wani mala'ika ya shiga irin kamanninsa, sai ya ɗau kamannin Mus'ab ibn Umair. Tutar tana hannun Mus'ab ibn Umair. To da aka illata shi, kafin ya faɗi ya mace, sai mala'ikan sai ya danƙi tutar ya tafke ta, ba a bar tutar ma'aikin Allah ta je ƙasa ba. Sai Ubangiji ya turo mala'ika a bisa surar shi maɗaukin tutar, Mus'ab ibn Umair.
فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لو تقدم يا مصعب.
Ma'aikin Allah yana ganinsa ya ɗauka Mus'abin ne dai, sai yana cewa: "Gabato Mus'abu, gabato Mus'abu."
فقال له الملك: لست بمصعب.
Sai mala'ikan ya ce, shugaba ya ce, "Ai ba Mus'abin ba ne."
فعلم أنه ملك.
Sai shugaba ya gane ashe mala'ika ne.
Wane mutum?
Wato an kashe Mus'ab kenan.
نعم. وقد ذكر غير واحد من المصنفين، نعم، من المصنفين.
Wani ɗaya ba ɗaya ba daga malaman musulunci sun ambata.
عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال.
Kamar al-Imam al-Baihaqi da kuma Ibn Makula, kamar da Shehu Hafaji ambata ana. Ga Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara yadda gare su.
بينا نحن جلوس مع النبي صلى الله عليه وسلم إذا أقبل شيخ.
Sayyidina Umar ya ce wata rana muna zaune tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم. نعم. فأقبل، نعم، أقبل شيخ بيده عصا.
Sai ga wani tsoho ya zo ya tsofe a tsofe tukub tukub da shi, yana daddagar sanda.
فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فرد عليه.
Ya yi sallama ya gaida ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah ya amsa gaisuwarsa.
نعم. وقال صلى الله عليه وسلم: نغمة الجن، من أنت؟
Ma'aikin Allah masu abu da abinsu ya ce wannan ai muryar aljanu ce. Ya ce waye kai? Ce ba mutum ba ne wannan.
نعم. قال: أنا هامة بن حيم بن لاكسة.
Ya ce shi ne Hamatu ɗan Haimu ɗan Laƙisu.
ابن إبليس.
Ɗan Iblisu.
وذكر أنه لقي نوحا.
Wato kaga mutum biyu ne tsakaninsu da Iblis kenan. Eh, ai ba ma kana mina jinni ba, kana abul jinni ko abal jinni. Ai shine ubansu.
Gaskiya ne.
Irin yadda sayyidina Adamu shine uban jinsin bil adama. To Iblis kuma shine uban aljanu. Shine uban duk wani aljani, to jikan Iblis ne. Kamar da duk wani bil adama jikan Adamu ne.
فذكر أنه لقي
Ya menene shaɗan Iblis ɗin dai? Shaɗanu akwai daga cikin ‘ya'yan nasa, akwai kangararru waɗanda su ma Allah ya tsine musu masu taya shi. Yana da mataimaka ai daga ‘ya'yansa.
نعم. فذكر أنه لقي نوحا ومن بعده في حديث طويل.
Ya ambaci a cikin wani dogon labari, yake ba ma'aikin Allah labari cewa shi ya yi zamani guda ma da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, da duk manzannin nan da suka biyo bayan Annabi Nuhu, har kuma gashi ya zo zamanin ma'aikin Allah.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم علمه سورا من القرآن.
Kuma a wannan riwaya aka ambacewa a ƙarshen sanda za su yi ban kwana da ma'aikin Allah, ya nemi ma'aikin Allah ya koya masa wani abu daga Alƙur'ani, ya ce kamar da Annabi Musa ya koya masa wasu ayoyi na daga Attaura, ya roƙi ma'aikin Allah to ya koya masa shi kuma daga Alƙur'ani. Ma'aikin Allah ya koya masa.
نعم.
An ce abin da ma'aikin Allah ya koyar da shi na daga Alƙur'ani su ne surorin Mursalatu da Naba'u da Shamsu da Ikhlasu da Mu'awwidatani. Waɗannan surorin su ne waɗanda shugaba ya koyar da shi.
نعم.
Kuma kamar da yake faɗa nan, an yi saɓani akan ingancin wannan hadisi. Shi Ibn al-Jauzi, Shehu Abul Faraji, shi yana ganin wannan hadisi bai inganta ba.
Na'am.
Wannan hadisi na shi Hamatu ɗan Himu ɗan Laƙisu ɗan Iblisu. Ibn al-Jauzi yana sukan hadisin, yana Musa shi.
Na'am.
Amma kuma kamar da a nan Shehu Hafaji yake faɗa, ba su sallama masa ba.
Na'am.
Kamar da na ja muku abin da yake faɗa, yana cewa: wa'alam annahum ikhtalafu fi hadha alhadith.
Na'am.
Fa qala Ibn al-Jawzi innahu hadithun mawdu'un la asla lahu.
Na'am.
Wa dhakara lahu turuqan, dhakara min man fi ruwatiha min al-kadhabina wa man lam tuqbal riwayatuhu wa khalafahu fihi ghayruhu. Wa qala inna ta'adduda turuqihi tadullu ala sihhatihi. Wa Ibn al-Jawzi lahu mujazafatun fi mawdu'atihi, akthariha ko aktharuha mardudatun.
To.
Ce wasu daga malamai sun kwankwashi suna cewa a'a, wannan yawaita hanyoyin, arwaita ta kan wani, arwaita ta kan wani, arwaita ta nan, arwaita ta nan, alama ce da take nuna cewa lallai yana daga alamun gaskiya na hadisin. Ba zai a ce ba shi da wani tushe ba, kasancewar an samu hanyoyi mabambanta na riwayar, ko da ko raunana ne hanyoyin, to amma yawaitar su tana nuni zuwa ga cewa lallai abu a sannu akwai wani labari lalle da ya danganci wannan labarin da aka hakaitar ya taɓa faruwa ga Sayyidina Rasulullahi Shine kuma suke ƙwanƙwashen shi Ibn al-Jauzi din, suke cewa to fa shi Ibn al-Jauzi malami ne da su sauran malaman suke cewa yana fa da kasassaba, yana da kasassaba da gangancin nan da nan ya soke hadisi, ya make shi, ya ce maudu'i ne.
sallallahu alaihi
Ka ce don haka ba za a sallama masa ba, duk hadisin da ya ce maudu'i ne ake sallama masa ba. Suka ce da dawa ma daga hadisan da ya musu fentin cewa maudu'ai ne, ba a yadda da maganarsa ba.
Na'am. Wa zakara al-Waqidi qatl Khalid inda hadmihi al-Uzza.
Mallam Waƙidi ya ambaci kashewar Sayyidina Khalid ibn Walidi ga aljana ta Uzza, ta gunkin Uzza.
Na'am.
Shi gunkin da suke bautan nasa Uzzan, to asalinsa aljana ce.
To.
Aljana ce suka yi mata gunki, tana kunshe a gunkin. Da haka da umarnin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Khalid ibn Walidi ya je ya ruguza wannan gunki na ita Uzza. Yana ruguza gunkin kuwa.
Na'am. As-sauda allati kharajat lahu nashizatan sharaha uryanatan.
Sai ga wata bakar mace, baka irin, ta fito mummuna, gashinta har batsai da shi, ta ɗora hannuwa a ka tana kururuwa, ta shiga uku, ta shiga uku.
Fajazza laha bi sayfihi. Fajazza laha bi sayfihi.
Ya gididdiba ta. In ka ga dama kuma ba da tashdidi ba, ka ce fajazalaha.
Na'am.
In ka ce fajazalaha yayi, in ka ce fajazalaha ka yi mubalaga.
Allah ya gafarta mana.
Fajazalaha ya tsarge ta da takobinsa. Fajazalaha ya gididdiba ta da takobinsa.
Na'am. Wa na'am, wa a'lama an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam.
Ba sai na sauya kalma ba. Ai ta tsargewa za mu iya cewa ya tsatsarge ta. Fajazalaha ya tsarge ta da takobinsa. Fajazzalaha ya tsatsarge ta da takobinsa.
Allah gafarta mana. Wa a'lama an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa qala lahu.
Ya zo ya ba makin Allah sallallahu alaihi wasallam labari, sai shugaba ya ce da shi:
Tilka al-Uzza.
Ya ce wannan ita ce ainihin Uzza da suke bautawa, aljana ce.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Yana daga wannan babi, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗa:
إن شيطانا تفلت البارحة ليقطع علي صلاتي.
Haƙiƙa wani shaiɗani ya suɓuce jiya, ya zo ya katse min sallata ta ƙiyamun laili da nake, sallar dare da nake yi.
فأمكنني الله منه.
Ubangiji ya bani galaba a kansa.
فأخذته.
Na danƙe shi.
فأردت أن أربطه إلى سارية من سوار المسجد.
Na yi nufin in ɗaure shi, in turke shi a wani al'amudi daga al'amudan masallaci na.
حتى تنظروا إليه كلكم.
Gari ya waye ku zo duk ku gan shi.
فذكرت دعوة أخي سليمان.
A wannan rana Da kowa ya ga aljani,
نعم.
shaidani, da an gan shi ƙarara.
نعم. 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 فذكرت دعوة أخي.
Kaga wannan ba wancan ɗin ba ne, wannan daga irin waɗanda kake faɗa ɗin ne. Daga mataimakan wancan ɗin ne. Inda wancan ɗin yake nufi cewa zai inna shaitana, amma sai ce inna shaitanan. Akwai bambanci.
Gaskiya ne.
Akwai bambanci tsakanin ma'aikin Allah ya ce inna shaitana tafallatal barihata da kuma ya ce inna shaitanan tafallatal barihata. Kasancewa ya yi tankiri shi ya nuna cewa ba Iblis yake nufi ba. Wani daga cikin mataimakan shi Iblis ɗin, wani aljani shaidani.
Na'am. Fa zakartu da'wata akhi Sulaimana.
Na tuno irin addu'ar ɗan uwana Annabi Sulaimanu inda yake cewa:
Rabbi ghfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di.
Ubangiji, kai mun gafara kuma ka bani mulki faffaɗa wanda ya tsallake masarautar bil adama, hatta a masarautar aljanu ma, ya zama yanda zan sarauci mutane in sarauci aljanu. Mulkin da nake roƙon kakka sake ba wani makamancinsa a bayana. Shine abin da ake nufi, wato haɗewa tsakanin mallakar masarautar mutane da kuma masarautar aljanu.
Na'am. Faraddahu Allahu khasi'an.
Na tuno da wannan addu'a da ɗan uwana Annabi Sulaimanu yayi, ya roƙi Allah, Allah ya keɓance shi, wannan ya zama keɓanta ce tasa shi shi kaɗai, ya haɗe tsakanin mallakar mutane da aljanu. To kar na shiga cikin gonarsa, da aka sai na fasa ɗaure wannan shaiɗani, wannan aljani da ya zo ya nufin ya katse min sallah, sai na ƙyale shi, na sake shi.
Kuma addu'ar ta game har ma'aikin Allah? Addu'ar ta game har ma'aikin Allah?
Menene?
Addu'ar ta game.
Addu'a
da ya yi bashi Annabi Sulaiman.
To har sai ka tambaya shi shugaban, ai a wajensa ta gami. Me yasa ma'aikin Allah ya kawo addu'a? Wannan ai a fili yake, shagoba dai kurin kake so kai. A fili yake, gashi ya ce fa zakar da'awata akhi Sulaimana rabbi firli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di.
Da na ji an ce kada Allah ya mallaka wani masarautar aljanu da masarautar mutane, kuma shi gashi an aiko shi ka fata.
Na gane abin da kake nufi. A ba shagwabaye ba, tambaya yi mai fuska.
A karan Allah.
Ba irin tambayar Shehu Gundaru ba ce wannan.
Allah ga wasu.
Wato yana ishara zuwa cewa ai shi sayyidina Rasulullahi rasulu thaqalaini ne.
Na'am.
An aiko shi zuwa ga mutane da aljanu. To kaga kenan wannan yana nufin wannan addu'a ta sayyidina Sulaimanu bata shafi sayyidina Rasulullahi ba, saboda ta shafi sayyidina Rasulullahi to ai ba zai zama kuma Allah ya aiko ma'aikin Allah zuwa ga aljanu ba. Ta shafe shi, ta shafe shi, bata shafe shi ba.
Allah ya gamsu. Allah ya gamsu.
Ta inda bata shafe shi ba, ta cewa i tabbas sayyidina Rasulullahi abin aikowa ne ba zuwa ga mutane da aljanu ba, zuwa har mala'iku.
Na'am.
Hatta ga dabbobi, hatta ga tsirrai, duk wata halitta ta Allah sayyidina Rasulullahi abin aikowa ne zuwa gare ta da nassan Alqur'ani.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan, ba lithaqalaini ba, ba linnasi ba, lil alamina. Alamuna, aljan yana ciki, mala'ika yana ciki, ɗan adam yana ciki, dabba tana ciki, tsirrai suna ciki, ƙwari suna ciki, komai yana ciki. Irin yadda in ka ce alhamdulillahi rabbil alamina, to wannan rububiya ta Allah bata bar kowa ba, bata bar komai ba. To haka in ka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, to wannan risala ta sayyidina rasulullahi bata bar kowa ba, bata bar komai ba. Duk wanda Allah ne halicce shi, to sayyidina rasulullahi abun aikowa ne zuwa gare shi.
Allah ya biya buƙata.
Risala ce take bambanta. Kamar zuwa gare mu da aljanu risala ce ta takalifi, risala su kuma zuwa ga da dama daga halittu risala ce ta tashrifi. An sharrafa su da cewa su ma su zama daga jimlar risalar sayyidina rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
To ta inda kuma ta shafe shi shine ta irin wannan ainihin abin da ya faru a masallacin. Ai kaga a can da suka zo suka ce sun ji Alƙur'ani, suka nemi su musulunta a wajen su ba da gaskiya da shi, bai ce a aini ba ni da ruwa da ku, dan uwana Suleiman ya yi addu'a magabaciya a cewa a bar masa tasarrufi a cikin ku, a hada da mutane da ku, sai shi kaɗai ba. Bai kawo wannan a can ba. Kaga sai ya karɓe su hannu biyu ya musuluntar da su. Naka waɗannan aljanun suna cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kakkai mamaki idan akwai su a raye a yanzu.
Na'am. Na'am.
Ato to kaga wato bakon abu ma ya zama ma a rasa ma a ce an ma rasa wani a cikinsu ma, wannan shine ma bako. Amma in muka kiyasta da wancan na wanda ya ce ya yi zamani tun Annabi Nuhu ya har ya zo kan zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to ai kaga wato in muka yi kiyasi da wannan, wato kusan gaba ɗayansu duk suna nan yanzu.
Annabi. Annabi. Ba garaba. Ba garaba.
To da haka anan wato abinda karar da yau Sayyidina Suleimanu ba ta rashin tasarrufi a cikinsu, wato mutlaƙin tasarrufi ba, wato rashin bayyanar da tasarrufin.
To bayyanarwa.
Rashin bayyanar da tasarrufin shi aka yi wa Annabi Suleimanu kara. Ba za a bayyanar sauran mabiyansa. Shi ai Annabi Suleimanu ai yayi tasarrufin, ya bayyanar da aljanin sun zo sun gwamutsa, sun cakuɗa da mutanen, ya sarrafa su, ya mallake su, ga mutanen ga aljanin suna zaune waje guda. To wannan ce aka yi wa Annabi Suleimanu kara, aka bar masa. To ba za a bayyana da tasarrufin da su ba saboda a yi masa kara. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce su kuma dangane da wanda yake da'awar ganin mala'ika a yanzu ko da'awar ganin aljanu, za a iya ɗora masa shirka ko wani abu?
To na fara da na ƙarshen, da'awar ganin aljanu abu ne mai yiwuwa sosai kuwa. Ana iya ganin su. Akwai wuri da ake ganin su mai.
Allah ga mutum.
Eh, akwai. Daga na kirkin har ta ƙadaran.
Na'am.
Wata rana a irin zakule-zakule da nake, sai na zaƙulo wani sirri na wani takadarin aljani. Sai na zo da shi gaban malam a cikin takaddu haka na asraru. Malam yana ganin wannan, kai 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 kai. Malam ya daka min tsawa, ce kawo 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 kawo. Ba zan faɗa sunan aljanin ba.
Kan kuji ne.
Yawwa. To kaga wannan
mumkin
hanya ce ta ganinsa wannan ana so a gan shi sahihiya kuma. Amma saboda musibar da bala'in, malam Bai yadda ta ma shiga hannuna ba, yana ganin ta a hannuna ya karɓe, ya ce ahir, ya ce ba kai ba wannan warkar. To kuma na sha hakaita muku da hikayar ai wacce ake zuwa a gidan amininsa Malam Garba Mai Sikeli.
Garba Mai
Akwai hatimi, wani laƙani da suke da shi suke zanawa da Aminu Jeshi da shi Malam Garba Mai Sikeli. In an je gidan Malam Garba Mai Sikeli aka shata wannan hatimin, to shi hadimin ai wannan ai rauhanan ai daga aljanu suke, nau'i ne na aljanu su rauhane. Rauhane nau'i ne na aljanu. Ai ƙololuwar kirkin ma in suka shata zai zo ya zauna, abinda ake so duk a yi magana da shi, hirar duk da ake so a yi da shi sai a yi, amma duk wanda ya balaga ba zai gan shi ba.
A gaskiya.
Sai yaro ko yarinya wanda bai kai mafarki ba. Duk wanda ya kai hadda mafarki to shi ba zai gan shi ba. Sun shayi a gidan Malam Garba Mai Sikeli, yake gaya mana yana cewa irin abu na nishaɗi na samartaka mun ɗaɗɗana, ce amma in aka zo nan gidan in muka shata sai ya ƙi zuwa. Ya ce suka koma wata ran aka sake shata a gidan Malam Garba, aka tambaye shi, aka ce to Malam ya ce to ta tambaye shi yarinyar da take musu tafinta da shi ɗin, me yasa in an kira shi gidan abokina ke zuwa, me yasa da aka je gidana ya ƙi zuwa? Amsar da ya baya sai ce a gaya wa malam, ya ce ai gidansa gidan Shehu Abdulkadir ne, ya ce suna tsoron Shehu Abdulkadir. Haka ana ganin su.
To mala'ika.
Akwai waɗanda ma in suka yi abubuwan da ake yi ma za su iya gani ɗin, ko da an yi mafarkin za su iya gani ɗin. Abu ne ana yi, wannan ja'izi ne, kuma ba ma ja'izi ba, waƙi ne. Akwai masu yin, amma kuma sau da dama mutane suna ƙarya haka. Mafi yawan masu da'awar haka maƙaryata ne, amma abu ne tabbatacce ba zai koru ba, wannan mutawatiri ne, akwai shi.
To shi ne.
Har aurensu ma ana yi. Eh, da gaske ne. Akwai bawan Allah da mun san shi ya yi auren, ni yanzu ban san inda yake ba, ban san inda yake ba tun da ya kuma sauyawa ya. Allahu alamu ko sun tafi da shi tasu duniyar. Wallahi ɓat na rasa shi, ban san inda yake ba yanzu.
To shine dangana shirka ga wanda ya ce yana ganin mala'ika.
Me ya kawo zancen shirka da zancen ganin mala'ika? In mutum ya da aure yana ganin mala'ika, me zancen shirka? Mutane da sau da dama ana ta sakin abubuwa bisa jahilci. Me gaman shirka da ganin mala'ika ko rashin ganin mala'ika? Wannan abin da kullum za a sifanta shi da shi, babu zancen a ce ya shirka, sai dai a ce masa maƙaryaci. Sai da ce masa maƙaryaci in ana da hujja akan ƙaryar tasa.
To.
Eh, ba mustahili ba ne, ba mustahili ba ne. A shar'ance ni ban san wata hujja da ta ce ba za a ga mala'ika ba. Ban ganta ba.
Kuma
Amma da yake ni dama ina ta gaya muku ni ba malamin ba ne.
Allah ya gafarta.
Wanda duk Allah ya sa a cikin ku yau kayan wannan hujjar da take hana wani nassi daga Alƙur'ani ko daga ingantacce suna ta shugaba da ta tabbatar da cewa mumini ba zai ga mala'ika ba, to ku zo min da shi da Allah.
Su dai ga su wayannan sahabbai sun ce sun ga gani.
A to shine wa wataƙila a yi tawili a ce to ai arzikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ai suna tare da ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abin da dai zai zama cikin haɗari, mutum ya ce mala'ika ya kawo masa wani abu, ga wata shiriya ko wani abu na addini, mutum ya da'awar ya ce mala'ika Ya kawo masa shi. To wannan ba zai fita a babin shirka ba, amma zai fita a babin kafirci, saboda wannan zai gangara zuwa layin da'awar annabta. Saboda mala'iku Allah ba ya aiko su zuwa ga wani makhluki da shari'a ko da addini sai ga annabawa. Ba za ka an gije magana ta da zancen sai da tuna Maryam ba, saboda ni ka san dama ni na yadda sai da tuna Maryamu annabiya ce. Kuma na jawo muku, na yi muku wannan darasin anan, na jawo muku nassoshi ne na Alƙur'ani, ba maganar wani malami ba. Ayoyin Alƙur'ani ne sun tabbatar sai da tuna Maryamu annabiya ce. Kuma na gaya muku maganar malaman musulunci, saboda karkace a to ayi fassara yake ba ta magabata ba. To na faɗi magabatan. Ibn al-Arabi, duk inda dai magabata suke, ai Shehu Abubakar Ibn al-Arabi ai ya kai magabaci.
Sahun gaba yake.
Muhaddisi karab da masana ya tabbatar. Ga Ƙurɗubi ya tabbatar. To amanan min al-ahwali ya khayra alimi
بذل سؤالي يا لبيبي وحاكمي.
أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم.
شفيع الورى يوما
إذا أمرهم شطا.